Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon wani ƙasurgumin ɗan ta'adda izuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya ja kunnen shugaban ƙasar Nijar da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin ka ji yadda wannan ƙasurgumin ɗan ta'adda ya tura saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku ji mu ɗauke da wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu a kan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna aiwata abin da ya kamata a kan 'yan ta'addan ƙasar Nijar, domin kuwa a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suna ganin cewa ƙarshen 'yan ta'adda ya fara zuwa, domin dakarun sojojin ƙasar Nijar sun fara kawo ƙarshen su. Kwatsam kuma sai aka ji wani saƙon ɗan ta'adda wanda ya ja kunnen dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani abin da suka aikata da kuma abin da ya faɗa akan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka shi ma saƙon ya haɗa da shi domin ya ja kunnensa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wannan bidiyo bidiyo ne mai mahimmanci wanda idan na kusa da kai ma bai saurara ba, ka kunna mai saurara ya ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara ka ji abin da wannan mutumi ya bayyana da saƙon da ya tura zuwa ga sojojin ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Al'ummar duniya, insha Allah muna muku gaisuwa da fatan alkhairi, insha Allah masu jin harshen Hausa. Kwana biyu nan ko in ce kwana 3 muke ganin wa'ansu ababe suna ta yawo cikin social media, ana ta cewa Fulani, muna ganin an halbe mana shanu a Nijar kuma. Abunda ba ma tunani wannan abu zai faru a Nijar. Mu a tunaninmu dukkan musulmi ya san daɗin saniya. Mu kuma muna alfahari da cewa Nijar dukkansa, dukkan Nijar musulmai ne, sun san daɗin shanu. Amma wai sai muka wai an samu an sojoji wasu suna ta harbin mana shanu. Sojojin Nijar wasu suna harbin shanu. To sojojin Nijar waɗanda suka aikata wannan aikin, in nama kuke so, in nama kuke so ku ci na bakin ku, wannan na baki wanda za ku ci a bakin ku, ya kamata ku je ku tambayi mai shanu nan ya baku. Wallahi a matsayin ku na sojawa, in kuka je kuka tambaye shi, zai iya fidda ɗan maraƙi ya baku shi ku je. Amma wannan abun da kuka aikata zai nuna mana cewa kuma ta'addanci kuke aikatawa, kuma wannan aikin ta'addanci ne kuke yi. Don ba a baku izinin ku halba shanun mutane ba. An baku bindigogi don ku je ku kare al'umma. Amma wadda kuna fita kawai ku faɗa shanun Fulani, ku ta harbin su. Kuma ma'ana kun ɗauko tarbiyyar sojojin Najeriya kenan, kudancin Najeriya. Kuma irin wannan tarbiyyar da za ku ɗauka? Haba sojojinmu, haba sojojinmu, muna alfahari da ku fa sosai, 100% muna alfahari da ku fa.
Muna tunanin dukan ku adalai ne, ba ku da gurɓatattun sojoji cikin ku. Amma wai sai muka ga sojojin Nijar suna harbin mana shanu. Wanda ni a tunanina duk wani ɗan Nijar ya san daɗin saniya. Duk wani ɗan Nijar ya san daɗin saniya. Saboda ba mu da wa'ansu ƙabilu wanda ba su san daɗin shanu ba. Dukkan kuna amfani da shanu. Kuna shan nonon shanu, kuna kiwon su, kuna noma da su, amma wai sojoji ku fita gefe wai ku samu shanu ku yi ta harbin suna gudu kuna harbin su. To wallahi sojojin Nijar, wannan abun da kuka aikata, wannan abun gaskiya gaskiya mu Fulani ya taɓa mana hankali sosai ba kaɗan ba wallahi. Kuma ba mu kaɗai ba, duk wani ɗan Nijar wanda yake da hankalin kanshi, wanda yake son Nijar ta zauna lafiya, a yi adalci a Nijar, wallahi wannan abun sai ya taɓa mai hankali. Ba ma wai sai wa'ansu mutane ba, duk wani ɗan Nijar wanda yake da hankali nake faɗi. Duk wani ɗan Nijar da yake da hankalin kanshi, wallahi ya san wannan abun ba daidai ba ne. Ya san wannan kuma ta'addanci ne kuka yi. To soja ma ya yi ta'addanci, balle wanda ba soja ba. To wannan abun muna kira ga sarakanmu na Fulani. Jama'a, a mini partaging bidiyon nan. A mini sharing ɗin bidiyon nan ya tafi. Muna kira ga manyanmu na Fulani su tashi su bincika wannan abu, in dai tabbas ne wannan abun an yi shi, to wa'annan sojojin a ja musu kunne ko a hukunta su, saboda ba wanda ya fi ƙarfin a hukunta shi. Dole wannan abun, saboda mu mun san ba da sanin Abdurrahman Tchiani ba ne ake wannan abu, ba da sanin shi ba ne. Abdurrahman Tchiani ya san darajar saniya, ba da sanin shi ba ne aka wannan abu. Kawai wa'ansu sojoji ne su ma suke son su zama 'yan ta'adda, saboda su ma wannan 'yan ta'adda ne wallahi. Muddin za ku je ku fita gefe ku tar da shanun Fulani ku ta harbin su, wallahi ba abun da ya raba ku da 'yan ta'adda, kuma ta'addanci ne kuke wannan. Wannan kuma ta'addanci ne kuke yi. To ya kamata wannan abun daga wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe. Kar ku sake ku samu mana abubuwan da suke faruwa a Najeriya fa. Ku tada mana da hankali, sojojin Nijar. Mu muna alfahari da ku sosai 100% muna bayan ku, muna goyon bayan ku, muna alfahari da ku sosai da sosai. Domin a cikin ku aka samu wanda ya fudda Faransa, wanda ya kwato mana 'yancin mu. A cikin ku aka samu wanda yake kishin talakawan sosai da sosai, Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Amma wai a samu an su gurɓatattu a cikin ku su harbi shanu? Kai, wallahi mun yi tir da wannan abu da kuka yi. Kuma wannan abu da kuka, in ba ku bar shi, wallahi zai jawo muku bala'i. Bala'i zai jawo muku wallahi. Faɗan da kuke da 'yan ta'adda, in dai kuna irin wannan aikin, wallahi ba za ku samu nasara ba. Dabba fa, in ɓarna suka yi, ku kama su, a kore su, a giya su, a nemi mai su ya biya. Su ba su da hankali ba. In nama kuke so, in nama wanda za ku ci kuke so, wallahi in kuka kori shanun nan, kuka je kuka tambayi mai shanun nan, a matsayin ku na sojoji, zai iya fita ɗan maraƙi ya ba ku, ya ce ku je ku yanka. Amma wannan abu da kuka aikata, wallahi wannan abun kowa ya san wannan ta'addanci ne kuka yi. To muna kira ga sojojin Nijar wanda suke tunanin aikata irin wannan aikin, wallahi ku yi hattara. Ku yi hattara, kar ku ɓata mana ƙasa. Kar ku ɓata mana ƙasa. Abun da muke kira kenan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su ƙara samun ci gaba, haka zalika kuma su ƙara yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani fatan alkhairi. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas irin waɗannan 'yan ta'adda da suke fitowa su yi maganganu kuma su yi barazana a kan shugabanni, tabbas yana da kyau wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin su san cewa barazana ce kawai, kuma kada dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin su tsorata akan waɗannan maganganu da ya yi. Haka zalika kada shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tsorata akan wannan maganganun da wannan ɗan ta'adda ya fito yi, domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas barazana ce ba wani abu ba.
Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka na san cewa duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka babban burinsa shi ne ya ga cewa an kau da matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar, domin a yanzu haka tana ɗaya daga cikin babban matsalar da take damun ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta fatan a kau da wannan matsala domin a samu a ga cewa an daina kashe rayukan al'umma a cikin ƙasar ta Nijar. Domin a yanzu haka wasu da yawa ƙorafinsu da suke yi kenan na kashe irin rayukan al'umma da ake yi a ƙasar ta Nijar. Kowa yana fitowa ya ba da shawarwarinsa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma shi shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu? Domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka kada dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar su ji da wannan magana da ɗan ta'adda yi. Haka zalika kada shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ji da wannan magana da wannan ɗan ta'adda yi. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa tabbas maganganunsa suna da abin dubawa, kamata a ce a duba su kuma a ji kokensa. Domin wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a shirya tsakanin 'yan ta'adda da kuma mutanen gari da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu.